Mutane suna fifita ne ta fuskar ikhlasi, ta hanyar ikhlasi. Wani yana fin wani ne da ikhlasinsa, ba da aiki na zahiri ba. Ila aiki na zahiri wani ya zo da tilin aiki amma duk na banza, wani kuma ya zo da ɗan aiki kaɗan amma cike suke da ikhlasi, kuma ya yi ma wancan fintinkau. Hadisi ya tabbata cikin kitabun zuhud na Abdullahi ibn Mubarak da Sunan Abi Dawud, hadisin Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum zai iya yin sallah la'allahu la yakunu lahu min salati illa ushruha aw tis'uha aw thumunuha aw sub'uha aw sudusuha aw khumsuha hatta intaha. Mutum zai iya yin sallah ya tashi da lada ɗaya bisa goma cikin sallarsa gaba ɗaya. Wani ya yi sallah ya tashi da lada 1/9, wani 1/8, wani 1/7, wani 1/6, wani 1/5, har ma a je ƙarshe wani ya tashi a babu komai. Saboda haka annas yatafadaluna bi tafaduli ma fil qalb, ma fil qulub. Abin da yake cikin zuciya na yi dan Allah, na nufin Allah subhanahu wataala shine yake zama ma'auni a wurin Allah, ba ayyuka na zahiri ba. Ayyuka na zahiri ba su kaɗai ne ma'auni ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa al'amalu inna al'amala tatafadal bi tafadul ma fi al-qulub min al-iman wal ikhlas. Ayyuka suna samun ɗaukaka da daraja gwargwadon darajar abin da yake cikin zukata na imani da ikhlasi. Cewa inna rajulaini la yakunu maqamuhuma fi as-saff wahidan, za a samu mutane biyu suna tsaye a wuri ɗaya a sahu ɗaya, sahun gaba ko sahu mai bi masa ko na uku ko na huɗu. Mutane biyu suna tsaye a wuri ɗaya a cikin sahu ɗaya. Wa baina salatayhima kama baina as-sama'i wal ard. Amma tsakanin tazarar da take tsakanin sallar su biyu kamar tazarar da take tsakanin sama da ƙasa. Gashi dai a wuri ɗaya suke, liman ɗaya suke bi, abu ɗaya suke yi, lokaci ɗaya suke yi. Babu bambanci tsakanin abin da wannan yake na harakat, motsa jikinsa, motsa gaɓoɓinsa, yadda wanda yake haka wanda yake. Kila ma ɗaya ne ɗayan ƙaƙale. Amma duk da haka sai ya zanto tazarar da take tsakanin su kama bai da sama'i wal ard. Kamar yadda Allah ke cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Abinda za ku yanka na hadaya ko abin da za ku yanka na layya, na dabbobin layya, ba wannan ne yake zuwa ga Allah ba. Lan yanala Allah luhumuha, ba naman wannan abin da za ku yanka shine yake zuwa ga Allah ba, ko kuma jinin da za ku kwararar shine yake isa ga Allah, walakin yanaluhu taqwa. Daga wanda take cikin zuciyarku ita ce za ta kai gare shi. Saboda haka idan mutum ya san girman abin da yake cikin zuciya na ikhlasi, zai fahimci cewa ikhlasi wani abu ne mai matuƙar girma, mai matuƙar muhimmanci. Nabi sallallahu alaihi wasallama yana magana game da sahabbansa, ya ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum mithla Uhud dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Sai ce kan ku zagi sahabbaina, kada ku bata wa sahabbaina, kada ku bace su. Fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, ladansa ba zai kai ladan mudu ɗaya daga cikinsu ba, kai ko ma nasifahu, wato rabin mudu, ba zai kai mudun ɗaya daga cikinsu ba ko rabin mudun da zai bayar da. Kaga ashe ba yawan aikin ba, abin da yake cikin zukata na ikhlasi, abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da shi na ikhlasi ya ɗara dukkan wani wanda zai zo bayan su.
Ba za a samu waɗanda suka tsaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙauna da taimako da bashi kariya da sadaukarwa kamar yadda sahabban Annabi suka yi masa ba. Duk lokacin da musuluncin ba shi da gata, duk lokacin da ake rarakar su, ake wulaƙanta su, ake azabtar da su, ake kashe wasu, tun a wannan lokacin su suka tsaya kyam da ƙafafuwansu kuma suka jajirce ba su ja da baya ba, suka ba wa addinin Allah kariya, suka ba wa annabin sallallahu alaihi wasallam kariya, tare da cewa abin da suke da shi ɗan ƙanƙani ne a lokacin, sannan ba su da yawa a lokacin, sannan kuma ga ƙalubale mai yawa ta ko'ina, ta ciki ta waje, amma wannan bai sa sun ja da baya ba. To wannan yasa suka zanto sun samu abin da wanda za su zo daga baya ba za su taɓa samun irin wannan ba. Wanda za su zo daga baya ba za su samu irin abin da waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka samu ba. Shi yasa sayyidina Abubakar ba ya fifici sauran sahabbai ba ne da kasancewarsa ya fi kowa yawan sallah, ko ya fi kowa yawan azumi, ko ya fi kowa yawan sadaka. Ba da wannan ne ya fifici sauran sahabbai ba, ya fifice su ne da abin da yake cikin zuciyarsa da ikhlasi. Ikhlasi, girman ikhlasin da yake cikin zuciyar sayyidina Abubakar, babu wani ɗaya daga cikin sahabbai da ikhlasin sai kama kafar ikhlasin Abubakar. Wannan shine abin da ya fifice su da shi. Shi yasa Abubakar ibn Ayyash rahimahullahu ta'ala yake cewa ma sabaqahum Abubakar bi kathrati salatin wala siyamin walakin bi shay'in waqara fi qalbi. Sayyidina Abubakar bai yi wa sahabbai fintinkau ba da yawan sallah ko yawan azumi, sai dai da wani abu da ya riga ya tabbata ya yi nauyi a zuciyarsa, shi ne ikhlasi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya daga cikin sahabbai na da na kirawo su zuwa ga musulunci sai da ya ɗan inda inda, amma ban da Abubakar. Kowa zai ce to zai shawara, zan duba, to ka jira ni, sai ya ɗan ba da wani tazara, amma ban da sai da Abubakar. Annabi yana kiran shi ce na ansa, kamar dama abin da yake jira kenan, jira yake kawai Annabi ya ce ni an aiko da manzo ne daga Allah, kuma abauta Allah shi kadai, babu abauta da gaskiya sai shi. Sai na Abubakar ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda sai na Abubakar tun kafin ma Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, shi ya kaurace wa bautar gunki. Ya gane cewa bautar gunki aikin banza da rashin hankali ne, rashin basira. Kawai mutum ya zauna ya ta bauta wa gunki wanda shi ya yi shi ko a gaban shi aka sassaƙa shi. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da suka samu na imani, zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarbiyyar da suka samu, wannan abu da yayi nauyi a cikin zuciyarsu shine dalilin da yasa suka fifici kowa. Kuma haka Allah subhanahu wataala ya nuna mana lokacin da yake ce mana laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim fa'athabahum fathan qariba. Allah ce haƙiƙa lalle tabbas Allah ya yarda da mu'mini lokacin da suke maka mubaya'a ƙarƙashin bishiya. Allah sai yake fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san menene a zuciyarsu. Allah ya san menene a zuciyarsu. Ba zama na munafici suke yi da manzon Allah ba, wata maslahar duniya ce ta kawo su ba, ba wani abu suke so su cimma ba. Allah suka nufa da manzansa. Allah ce fa'alima ma fi qulubihim. Kaga wani dan dagaji ya zo daga baya ka cewa ai sahabban Annabi da can suna zama munafici ne da shi, ba da zuciya ɗaya suke zaune da shi ba, shi yasa yana barin duniya suka juya masa baya, suka juya wa addinin baya. Kaga wannan da Allah yake. Allah shi ya tsarkake zukatansu. Fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim. Allah ya san menene a zuciyarsu, menene a zuciyarsu na ikhlasi. Saboda haka ya saukar musu da nutsuwa kuma ya musu sakayya da wani fatahi na kurkusa.